إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا نوني قوتا 19 ne ko? Muna 19 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 2 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum. Malam ya ce mumathilu Quraish bayna yaday Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mumathilu Quraishin, wakilin Quraishawa, wanda ya wakilci Quraishawa bayna yaday Rasuli sallallahu alaihi wasallam, ga yanan ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba da Islami hadaini albatalaini, bayan musulunta waɗannan gwarzayen jaruman guda biyu, aljalilaini, masu girma guda biyu, Hamza ibn Abdul Muttalib, Hamza dan Abdul Muttalib, wa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, da kuma Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yarda.
Amin.
Bayan musulunta su, malam ya ce akhadhati sahaibu, gizagizai sun kama, tankashi, suna budewa, suna yayewa daga ainihin sararin samaniya, mana duk wata matsala tana yayewa, tana zuwa ƙarshe. Wa faqal mushrikuna, mushrikai kuma sun farfado, an sukrihim, daga mayan da suke ciki, daga ɗimuwar da suka sa kansu a ciki, fi tankilihim bil muslimina, a cikin ɗaukan matakin azabtar da musulmai da suka ce za su. Wa ghayyaru tafkirahum, kuma suka sauya tunaninsu, fi mu'amalatihim ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin mu'amalarsu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, wal mu'minina, da kuma muminai. Kawatin da dama takiya ake cewa ko hagu takiya a koma dama, to tun da hagun takiya bari su dawo dama. Waktaru uslubal musawamat, sai suka zaɓi salo na ainihi ba da tai, shine musawama, ka taya abu ka ce nawa, ko kuma ka taya abu ka ce nawa za ni baka, ko ya za mu yi da kai, ya za in karɓi na kai ma ka karɓi nawa. Sai suka zaɓi mi hanya ta tai, ta tattaunawa, ta ba da tai, wa taqdimin ragha'ib, da kuma salo na gabatar da abubuwa na kwadaitarwa, abubuwan da ɗan adam yana son su, ko ba haka ba? Ba wanda ba ya son kuɗi, ba wanda ba ya son gida, ba wanda ba ya son mota, ba wanda ba ya son mata, ba wanda ba ya abubuwa dai ga su nan. To ana iya kwadaitar da mutum da su ta hanyar ya ɗan saurara daga abubuwan da yake waɗanda ba a so. Wal mughriyat, da kuma abubuwa waɗanda suke masu ruɗarwa, masu ɗaukan hankali sosai, wanda za su ɗauki hankalinka su shagaltar da kai daga muhimmin abin da kake tashi kana aikatawa. Sai suka zaɓi wannan tunaninsu, in sun bi wannan hanya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su ci nasara. Walam yadri haula'il masakinu, waɗannan miskinan ba su san cewa anna kullama tatlu alaihi shamsu, cewa dukkan abin da rana ke bullowa akan shi, la yusawi janaha ba'udatin, Bai yin daidai da fiffiken sauro amma madinin lahi, a gaban addinin Allah. Da an ce ga addinin Allah, to in dai ba da addinin ne za ka samun abun ba, amma a baka wani abu, duk darajar shi, duk yawan shi, duk girman shi, addini na gaban shi. Wa da'wati ilaihi, cewa duk abin da yake gaban kiran zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zuwa ga addinin Allah, to ya fi ƙarfin duk abin da ke cikin duniya. Fa khabu, saboda haka sai suka taɓi, wa fashilu, suka samu cikas, fima aradu, cikin abin da suka yi nufi. Muna ganewa ko? A wasu sun yi tunanin in sun taya ma Nabi sallallahu alaihi wasallam duniya, manzo Allah zai karɓa. Ba san da duniya yake so da ya nema a bashi ba. To ba ita yake so ba. Allah subhanahu wataala ya turo shi ne saboda ya kira mutane zuwa ga Allah, mutane su gane cewa Allah bai halicce su dan wani abu ba sai dan bauta Allah subhanahu wataala. Qala ibn Ishaqa, malam dan Ishaqa ya ce, haddathani Yazid bin Ziyad, Yazid dan Ziyad ya karanta mana hadisi, an Muhammad bin Ka'ab, daga Muhammad dan Ka'ab al-Qurazi dan Bani Quraiza, ya bani labari. Qala ya ce, huddithtu, an gaya mani, anna Utbah ibn Rabi'a, lalle Utba dan Rabi'a, wa kana sayyidan, ya kasance shugaba ne. Qala yawman, wata rana ya ce, wa huwa fi nadi Quraish, alhali shi yana cikin dandalin Qurayshawa, majalisar Qurayshawa, ana zanne. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisun wahdahu, a lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam shi ma yana shi kadai cikin masallaci zanne. To sai Utba dan Rabi'a ya ce, ya ma'shara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, ala aqumu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin bana tashi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ko in tashi ma in ta wurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ukallimahu, sai in mashi magana game da abin da yake akan shi da wanda muke akan shi, wa a'ridu alaihi umuran, kuma in bujiro mashi da waɗansu al'amurra, ma'ana in kwatanta mai wasu abubuwa ko ya karɓa. La'allahu yaqbalu ba'daha, mai yiwa ya karɓi wasu daga cikin al'amuran da zan gaya mashi. Fa nutiyahu, sai mu bashi ayyaha sha'a, kowane cikin al'amuran ya zaɓa sai mu bashi. Wa ya kuffa anna, shi kuma ya ƙyale mu, ya kame daga barin mu, kai ya ƙara magana game da mu, kai ya ƙara cewa ba addini muke ba, kai ya ƙara ce ma allolin mu gumaka. Shikenan. Wa aridu alaihi, wa dhalika hina aslama Hamza radiyallahu anhu, a wannan lokaci, lokacin da Hamza dan Abdul Muttalib ne ya musulunta. Wa ra'au ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yakthurun, suka ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta daduwa, suna karuwa, ana ta shiga addinin musulunci. Wa yaziduna, suna ta karuwa. Faqalu, sai Quraisha suka ce ma Utba dan Rabi'a, bala, suka ce eh, kaje ka mishi magana, kaje kai ma ka gwada, ya Abal Walid, ya kai baban Walid, qum ilaihi, tashi ka tai wurin shi, fa kallimhu, kai mashi magana. Fa qama ilaihi Utba, sai Utba ya tashi ya tai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mashi magana. Hatta jalasa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zanna wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ce, ya ibn akhi, ya ce ya kai dan dan uwana, innaka minna, lalle kai a wurinmu, haithu qad alimta, ka riga ka sani, mina sitati, cewa kana da matsayi, kana da girma, kana da ɗaukaka, kai babban mutum ne, bil ashira, a cikin danginmu, wal makan, kuma kana da wurin zama, fin nasabi, a cikin asali. Ma'ana ka san yadda kake da mu, ka san kai mutum ne mai daraja, kuma dangin kama a cikin mu sun yi kowa daraja. Wa innaka qad ataita qaumaka, kuma lalle kai ka zo ma mutanenka bi amrin azim, da lamari wanda yake babba. Farraqta bihi jama'atahum, Da shi wannan al'amari ka lallaba taron su. Abinda ka zo shi ya kawo rabuwa kai, shi ya raba mu kai. Da kan ma ɗaya ke, yanzu ka raba mu, akwai masu addinin ka, akwai masu addinin mu, ka raba mu kai. Wa saffata bihi ahlamahum, kuma da wannan abun ka wautar da hankulansu, kace su wawaye ne, ba san ma abin da suke ba. Wa ibta bihi alihatahum, da shi kuma ka aibanta allolinsu. Wa dinahum, da shi ne kuma ka aibanta addinin su, kace ba addinin gaskiya ba ne. Wa kafarta, kuma ka kafirta bihi da wannan, da mabarin zuwa da wannan addinin naka, mammaza, wanda ya wuce, min alihati ko min abahin, daga guma, daga uwayensu. Ma'ana dai ya gaya ma Nabi sallallahu alaihi wasallam gashi gashi wannan dai magana dama an shayinta can baya ma wasu sun mai ita. Fasma, ya ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka saurara ka ji, minni, da gare ni, a'ridu alayka umuran, zan bujiro maka da wasu al'amurra, tanzuru fiya, ka je ka yi nazari a cikinta, la'allaka taqbalu minna ba'daha, mai yiwa ka karɓi waɗansu daga cikinsu a wurinmu. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mai riwaya ya ce, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qul ya Abal Walid asma, ya ce ya Abal Walid, ka bari yana jinka. Qala, ya ce ya ibn akhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne mai saukin kai, sai tsaya saurare ka, da kuma haka ake so. Duk lokacin da kake da saɓani da mutane, mutum ya zo rinka ya ce yana son ya magana da kai, saurare shi. Kakka ce kai mutumin banza, kuma kaga arna ne ba, mushrikai ne ba, kafirai ne, bare ma tsakanin musulmi da musulmi. Fahimta ce ta sha bamban, kai kai gabas, shi yayin yamma, amma dukkan ku kowa yarda da Allah subhanahu wataala. To saboda haka idan mutum ya zo wurin ka, karɓi, ka saurara ka ji me za ya faɗi. In abin da ya faɗi daidai ne, shi kenan, ka ce to ai dama haka muke. In kuma ba daidai, ka ce to kaga inda ke da kuskure, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Abul Walid, kai Abul Walid, ka faɗi, asma, ina jin ka. Qala ibn akhi, sai ya ce ya kai da nan uwana. Ma'ana yana so ya ce mai ya kai ɗana. Ko kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a ni ba ɗanka ba ne, kai da ke arni. Manzo Allah ya karɓa domin dattijo ne. Ko ba komai, duk babba in ya zo wurinka ya kamata ka bashi girman shi. Kowa da irin girman da Allah mai. Wannan yana da girman shekaru, wannan yana da girman kuɗi, wannan yana da girman ilimi. Yawwa, kowa ya aje kan shi inda Allah subhanahu wataala ya aje shi, kai ya rena wani babban. Domin duk girman karatunka, duk girman matsayinka, to akwai ko mai girman shekaru. Shi ma yana da irin girman da Allah ya bashi, kuma ana so wannan girman ka kiyaye shi. Ya ce in kunta innama turidu, in ka kasance kana nufi bima ji'ta, game da abin da ka zo bihi da shi, min hadha al'amri, da wannan al'amarin, malam, in kuɗi kake so, in kuɗi kake nema, ja'alnaka jama'na laka min amwalina, za mu tattara maka kuɗaɗenmu, daga cikin kuɗaɗenmu za mu tattaro wannan mai dinari 100, wannan mai 200, wannan mai 500, wannan mai 1000, wannan ma mai dubu kaza, duk mu tattara mu baka in kuɗi kake nema. Hatta takuna aktharana malan, saboda kuɗin su ne matsalarsu. Daga cikin matsalolinsu kuɗi, ana rayuwa ne don neman kuɗi kawai. Shi kuma addinin Musulunci ba a rayuwa don neman kuɗi, ba a neman kuɗi da addini. Yawwa, kuɗi ana neman su wani wuri. In kana son kuɗi to kakka neme su, kakka ka zanki al'aklu biddini, kuma ba ka yin kuɗin, kuma an kayi su ma ba su ciwa, ba ka yi, sai dai ka yi ta tarawa, ba ka ci. Hatta takuna aktharana malan, sai ka kasance kafi mu kuɗi. Mun yarda in kuɗi kake nema za mu maida ka kai kowa kuɗi a cikin mu, kai ne babban attajirin mu, ba shi kenan ba. Wa in kunta turidu bihi sharafa, in kuma kana neman ɗaukaka da matsayi ne da wannan abin da ka zo da shi na addininka, sawwadnaka alaina, sai mu naɗa ka shugabanmu.
A kai wani ruwa rana, ba shugabanci kake so ba? To kai ne shugaba, shikenan. Ba sai an yi tone kewa da ka gaya mamu tun da farko ma shugabanci kake nema, shikenan. Hatta la naqta amran dunaka, har sai mun kai ba yadda za a yi mu yanke hukunci ba tare da saninka ba, saboda kai ne shugabanmu. Wa in kunta turidu bihi mulkan, idan kuma sarauta kake nema da addinin nan da ka zo da shi, mallaknaka alaina, to za mu maida ka sarki a kanmu. Shikenan, ka zama sarkinmu, duk gaba ɗaya sarauta ta komo gare ka. Wa in kana hadha allazi yatika ri'yan tarahu, idan kuma wannan abin ya kasance wani abu ne da yake zo maka cikin mafarki da kake ganin shi, la tastati'u raddahu an nafsika, baka iya ture shi daga kanka. Don ka kwanta sai kai ta ganin mafarki, cewa cikin mafarki ana ta gaya maka ba abun bauta da gaskiya sai Allah, la ilaha illallah, gumakan nan da aikin banza ne, addinin da muke, in mafarki ne ake yi kuma ba ka iya maganin wannan mafarkin, talabna laka tiba, sai mu nemo maka magani ka warke. Ba san shine wanda ya kowa lahiya ba. Su ne marasa, su ne za a nemo ma likitocin su masu magani. Wa badalna fihi amwalana, kuma za mu kashe kuɗaɗenmu, za mu ba da kuɗaɗenmu a cikin yi maka magani, ba shi kenan ba. Hatta nubri'aka minhu, har sai mun sa ka warke daga wannan ciwon. Fa innahu, domin yadda lamarin yake, rubbama ghalaba tabi'u ala ar-rajul, so da yawa mai biya yake yin rinjaye akan mutum. Ma'ana shaidan yana iya rinjaye akan mutum cikin mabarki, hatta yudawa minhu, har sai an yi maganin shi, sai an nemo mai magani sannan ya warke. Aw kama qala lahu, ko kuma kamar yanda ya ce mashi. Hatta idza faragha Utba, har lokacin da Utba ya ƙare, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastami'u min, inda Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauraren shi, qala, ya ce, aqad faragta ya Abul Walid? Manzo Allah ya ce, shin Abul Walid, ka gama maganar ka, ka kare? Qala na'am, ya ce ina kare. Qala, ya ce, fasma'a minni, to ka saurare ni ka ji kai kuma, ni ma ga sako na. Qala, ya ce, af'alu, ya ce zan aikata, zan saurare ka, wani ina ji. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, bashiran wa nadhiran, fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi. Manzala ya karanto mai suratul Fussilat. Hatta madha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fiya, sai da manzo Allah ya ci gaba da karatu a cikin ta, ya qara'u alai, yana ta karanta mashi. Falamma sami'a minhu Utba, shi kuma Utba da ya ji wannan karatu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na suratul Fussilat, an sata lahu, sai shiru. Kamar yadda aka yi shiru aka saurare shi, shi ma sai shiru. Wa alqa yadayhi, ya jefa hannayen shi, khalfa zarihi, bayan bayan shi, mu'tamidan alaihi ma, yana dogaro da su, yayi haka, ya mai da hannuwan shi baya. Yasma'u minhu, yana sauraron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma intaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sa'an manzo Allah ya kare, ila sajdati, ya zuwa sujada, minha, daga aine wannan sura, suratul Fussilat, fa sajada, sai sujada. Thumma qala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qad samita ya Abul Walid, kai Abul Walid, kaji ma samita, kaji abin da kaji, fa anta wa zaka, ka tai kai ka sani, ba dai kaji wannan saƙon daga Allah ba ko? To tahi kai da abin da ka zo da shi can, kai ka sani, wanga za ka ɗauka ko wancan wanda ka zo da shi. Kaga ba fassara aka mashi ba, saboda cikakken Balarabe ne, ba ya bukatan wata fassara. Duk larabcin da aka yi yana jin shi. Lokacin Laraba, larabcinsu bai lalace ba. Yanzu Balarabe sai karanta ma aya ce bai gane ta ba, Kuma harshen shi ne, saboda harshe ya yi rauni. Balarabe, musamman wanda ya rayu cikin birni, su ma yadda kaga muna da 'yan boko waɗanda ba san addini ba, haka suke da su. Kaga mutum kawai karatun boko da larabci ne, kawai karatun boko, ba da Ingilishi ba, ba da Faransa, da larabci, amma karanta mai Qur'ani bai fahimta. Wani za ka same shi yadda ya san turanci ma bai san larabci haka nan ba. Larabi sai larabcinsu irin na gida wanda ba rubuta shi ake ba, bai rubutuwa. Shi za ka ganin duk kowa wannan kowa kamar Hausa ce cikin gari, amma larabci wannan wanda ake karantawa haka ka karanta su ba su gane abin da kake faɗi ba. Amma da yake wannan tun da ne, tun gabanin al'adu da al'ummomi su cakuɗu da juna, kowa na rayuwar shi wuri guda. Kaga larabci harshe bai canza ba lokacin, bai gurbace ba, bai lalace ba. Manzo Allah ya ce mai to shikenan, ka ji Qur'ani ko? To tahi, kai ka sani da al'amarinka. Fa qama Utbatu ila ashabihi, sai Utba ya tashi zuwa ga sahabban shi, mutanen shi. Fa qala ba'dhum li ba'd, sai sashi ya ce masashi, nahlifu billahi, mun lantse da Allah, laqad ja'akum Abul Walid, lalle Abul Walid ya zo maku, bi ghairi alwajhi alladhi dhahaba bihi, ba da fuskar da ya dawo da ita ba. Mana ba da fuskar da ya tafi da ita, to ba da ita ya dawo maku ba, ya canza. Mun lance da Allah, yadda muka ga ya dawo bai ci nasara ba, kuma abin da ya sauraro ya mai tasiri, ya kama jikin shi. Falamma jalasa ilaihim, lokacin da ya zanna wurin su, qalu, suka ce, ma wara'aka ya Abul Walid, me ke bayan ka ya kai Abul Walid, yaya aka yi, me ya faru? Qala, ya ce, wara'i, bayana, anni sami'tu qawlan, lalle ni na ji wata magana, wallahi ma sami'tu mithlahu qat. Yace wallahi tunda ake ban taba jin irin wannan magana ba, tunda nake ban taba jin ta ba. Wallahi ma huwa bi shi'ri, ya ce wallahi abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ba waƙa ba ne. Wala bi sihr, ya ce wallahi ba tsahi ba ne, ba asiri ba ne. Wala bil kahana, ya ce wallahi ba bokanci ba ne. Duk abubuwan da kuke cewa waƙa ne, asiri ne, bokanci, ya ce wallahi ba shi ba ne. Magana shi ta masu hankali ce, ko magana ce tsararriya, sannan magana ce ba ta rarraba kai ba. Ya ma'shara Quraish, ya ce kai Quraishawa, ati'uni, ku yi mani biyayya, wa ja'aluha, ku sanya ta bi a gare ni, wa khallu baina hadha ar-rajuli, ku rabu da wannan mutumin, wa baina ma huwa fi, da abin da yake cikin shi, fa taziluhu, ku nisance shi kawai, ku tai ku yi harakar ku, ku ƙyale shi, shi ma ya je harakar shi. Wa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la yakunanna li qawlihi, lalle sai ya kasance ga maganar shi, alladhi sami'tu minhu, wanda na ji gare shi, naba'un azim, lalle sai labari mai girma ya kasance ga maganar shi. Wannan dai wanda ne ya ce wallahi to bayan ta akwai labari mai girma. Kuma haka nan ne Allah ya ce qul huwa naba'un azim, ka gaya masu cewa Alqur'ani labari ne babba. Amma yatasaalun anin naba'il azim, suna tambayar ka game da labari mai girma. To saboda haka ya ce sai wani labari mai girma ya kasance ga maganar shi. Fa in tusibhu al-arab, idan Laraba suka same shi, suka kama shi, suka kashe shi, faqad kufitumuhu bi ghairikum, lalle an maku maganin shi da waninku. Can wasu ne suka yi fada da shi, suka kare da shi, shikenan. Wa in yazhar ala al-arabi, in kuma ya ci nasara, yayi rinjaye akan Larabawa, fa mulkuhu mulkukum, mulkin da ya samu ɗin nan bayan ya ci nasara akan Laraba kaf ɗinsu, to ai kuma mulkin ku ne, cin nasarar shi cin nasarar ku ne, domin dan uwan ku ne, dan garin ku ne, surikin ku ne, dan ku ne, jikan ku ne, magajin ku ne, kanan ku ne.
Wa izu wa izukum, kuma ɗaukaka shi ɗaukaka ku ce. Wa kuntum as'adan nasi bi, kuma sai kun zamanto kun yi kowa farin ciki da wannan abu in ya same shi. Qalu, suka ce, saharaka wallahi ya Abul Walid bilisanihi, suka ce wallahi da harshen shi ya ɗauke maka hankali, ya maka asiri wallahi ya kai Abul Walid. Qala, sai ce, hadha ra'ayi fihi, ya ce ina gaya muku wannan shine ra'ayina cikin manzo Allah, abin da na gano cikin lamarin mutunan nan kenan, mutunan da muka gwada mai kuɗi, muka gwada mai shugabanci, muka gwada mai mulki, duk abubuwa na gwada mai, ko kallon su bai ba, bai ma gaya mana, kawai karatun shekaranta mani su wannan mutumin ku ƙyale shi kawai. Ya ce amma to ga ra'ayina, fasna'u ma badalakum, ku je ku yi abin da ya bayyana gare ku kawai, ni dai ba na ƙara tara wannan mutumin. Wa fi riwayatin ukhra, a cikin wasu riwayoyi na daban, anna Utba tastama'a, lalle Utba yayi saurare na karatun Alqur'ani, hatta idza balagha ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai qawluhu ta'ala, magana Allah ta'ala, fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Da ya kai daidai nan wurin, qala, ya ce hasbuka, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa haka nan, hasbuka, ya isa, ka tsaya haka nan kawai. Wa wada yadahu ala fami rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya aza hannun shi ga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya rufe bakin annabi, ya ce ya isa haka nan. Wa nashadahu birrahim an yakuffa, ya lallaba annabi sallallahu alaihi wasallam saboda zumunci, ya ce dan zumuncin da ke tsakaninmu da Allah ka tsaya, ka tsaya da karatun nan haka nan kawai. Wa dhalika makhafata an yaqa an-nadhir, abin da yasa dan tsoron kan gargaɗi ya faɗo gare su. Sun maqama ila alqaumi, sannan ya tashi wurin mutanen shi, fa qala ma qala, sai ya faɗa abin da ya faɗa. To wannan shine abu na farko daga cikin abubuwan da suka faru bayan musuluntan Umar da Hamza da Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Muna ganewa ko? Kaga a nan sun yi ma manzala sallallahu alaihi wasallam tayi na kuɗi, tayi na mulki, na sarauta da shugabanci. Ruwasa'u Quraishin yufawiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugabannin Quraishawa ga sunan suna mufawaza, tattaunawa, canza miyo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ka'anna raja'a Quraishin, kamar dai kwatan Quraishawa, lam yanqati, har yanzu bai kare ba, bima ajaba bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam Utba, game da abin da manzo Allah ya ba Utba amsa da shi, ala iqtirahatihi, abusa shawarwarin da ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu lam yakun sarihan fi rafd, domin annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ya bayyana karara a wurin kin karɓar waɗannan abubuwan da Utuba ya kawo manzo Allah ba, ko bai nuna kin su ba, dan kawai karatu yayi. Awil qabuli, ko kuma karɓa, bai ce ya ki karɓa ba, kuma bai ce ya karɓa ba, bai ba shi amsa ba. Bal tala alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah karatun Qur'ani ya mashi, ayatin ya karanta mashi ayoyi, lam yafhamha Utba, wanda Utba bai gane su bai tashi ta yi shi, ko lam yufahimha Utba, bai fahimtar da Utba cewa waɗannan wato abubuwan da Allah ya saukar man na Alqur'ani sun ba abubuwan da ka zo man da shi. Kawai dai manzo Allah ya karanta mai. Wa raja min haythu jaa, kuma Utba ya koma daga inda ya zo. To shi yasa fatashawara ru'asa'u Quraish fi ma bainahum, sai Quraishawa suka yi shawara a tsakaninsu, wa fakkaru, suka yi tunani, fi kulli jawanibil qadiyya, a cikin dukkan ɓangarorin matsalai, suka dibe ta ta ko'ina, wa darasu kullal mawaqif, kuma suka karanta dukkan matakai, birawiyatin, da zurfin tunani, wa tarayyusin, da kuma nawa da jinkiri, hatta ijtama'u yawman, har sai da wata rana suka haɗu, inda zaril Ka'aba, a wurin bayan Ka'aba, bayan rana ta faɗi. Wa arsalu ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka aika ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yad'unahu, suna kiran shi.
Fa ja'a musri'an, sai manzo Allah kawai zo da sauri, manzo Allah zo da gaugawa. Yarju khairan, manzo Allah yana fatan wani alheri ne ya faru. Mai yiwa wanda ya je wurin su ya gaya masu abin da aka karanta, su ce su ma musulunta za su yi. Shi yasa manzo Allah ya hito da sauri ya zo. Falamma jalasa ilayhim, lokacin da manzo Allah ya zanna wurin su, qalu lahu mithla ma qala Utba, sai suka ƙara gaya mai abin da Utba ya gaya mashi. Wa aradu alaihi nafsal matalib, suka kawo ma Nabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan dai bukatun nasu, allati aradaha Utba, wanda Utba ya kawo su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ka'annahum dhannu, kamar dai sun yi tsammani, annahu lam yathiq, manzo Allah bai yarda ba, bai amince ba, bi jiddiyati hadha al-ard, da gaskiyan wannan abin da aka ce za a bashi. Kaman yana ganin mutum guda ya zo ya magana da sunan gari gaba ɗaya, tunanin su ba kawo manzo Allah bai yarda da mutum ɗaya ba, yana jiran ya ga mutane da yawa. Su tunanin su suka ce mu je mai mu gaba ɗaya mu nuna mai cewa to ga mu gaba ɗaya, mu ne shugabannin Makka, abinda aka gaya ma ran nan to haka nan ne ba, a tunanin su ba. Hina arada Utbatu, da lokacin da Utuba ya gitto mai waɗannan abubuwan shi kadai. Fa idza araduhum ajma'una, idan su gaba ɗaya suka kawo mai wannan abubuwan cewa da abin da yake so ya zaɓi guda cikin su, ya thiqu, kenan manzo Allah zai amince, wa yaqbalu, ko manzo Allah zai karɓa ya yarda. Walakin qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, ma bi ma taquluna, yace ba ruwana da abin da kuke faɗi, ban damu da abin da kuke faɗi ba. Ma jitukum bi ma jitukum bihi, ban zo muku da abin da na zo muku da shi ba, atlubu amwalakum, dan neman dukiyoyinku ba, ba kuɗin ku nake nema ba, abin da ba ku na tunkara ba. Wala sharafa fikum, kuma ba ɗaukaka a cikin ku nake nema ba. Wala mulka alaikum, kuma ba mulki nake nema a kanku ba. Walakin Allah ba'athani ilaikum rasulan, sai dai Allah ta'ala ya aiko ni ma'aiki zuwa gare ku. Wa anzala alayya kitaban, kuma ya saukan mana da littafi mai girma. Wa amarani an akuna lakum bashiran wa nadhira, kuma ya umarce ni da in kasance a gare ku mai ba da labari ne mai daɗi ga wanda ya bi Allah, mai ba da labari marar daɗi ne ga wanda ya ƙi bin Allah subhanahu wataala kawai. Baballagtukum risalati rabbi, saboda haka na isar maku, na kawo muku saƙonnin Allah mahalicci na. Wa nasahtu lakum, kuma na yi maku nasiha, kamar yadda Allah ya bada labari game da Annabi Hud da Annabi Nuh, duk sun gaya ma mutanen saka uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum, uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Fa in taqbalu minni, in kuka karɓa gare ni, ma ji'tukum bihi, abinda nazo maku da shi, fa huwa haqqukum fid dunya wal akhirah, to shine haƙƙin ku a duniya, shine haƙƙin ku a lahira. Wa in taruddu alayya, in kuma kuka maida mani abinda nazo maku da shi, asbiru li amrillah, zan ci gaba da haƙuri akan sha'anin Allah, hatta yahkum Allahu baini wa bainakum, har sai Allah ya hukunci tsakanina da ku. Au kama qala, ko kuma kamar yanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu. Fantaqalu, sai suka tashi, ila nuqtatin ukhra, ya zuwa wani ainihi abin na daban. Wa talabu minhu, suka nema ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yas'ala rabbahu, ya roki Allah ta'ala ubangijin shi, an yusayyira anhumul jibala, ya sa dutse ya zanki tafiya a kansu, zanki ganin dutse na tafiya. Wa yabsuta lahumul bilada, kuma ya shimfiɗa musu garuruwa, mana a yi musu wasu garuruwa can da manya-manya da gidaje da komi da hanyoyi. Wa yufajjira fiyal anhar, kuma ya ɓuɓɓugo masu da gulabe a cikin waɗannan garuruwan. Wa yuhyiya lahum al-mauta, kuma ya raya masu da matattu.
Wala siyama Qusay bin Kilab, musamman ma Qusay ɗan Kilab, a raya musu shi, a dawo da shi da rai. Fa in saddaquhu yu'minuna bihi, idan sun gaskata shi to za su yi imani da shi. Fa ajaba bi nafsi ma sabaqa min al-jawab, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake ba su amsa da waccan da ya amsa. Yace shi Allah ya aiko shi ne, Allah ya saukan mai da littafi ne, Allah ya ce ya gargade su ne, isar masa da kawai. Shi wannan ba shi ke yi ba, shi da ma bai ce masa yana wasu abubuwa irin wannan ba. Shi ya gaya masu ɗan aiken Allah ne, Allah ya aiko shi, kuma ga sako ne yana gaya masu kawai. Fantaqalu ila nuqtatin thalitha, ai yanzu ne ba su daddara ba, sai suka tashi zuwa mataki na uku. Wa talabu minhu an yas'ala rabbahu, suka neme shi ya roki Allah mahaliccin shi, an yab'atha lahu malakan yusaddiquhu, Allah ya aiko mashi mala'ika wanda zai zanki gaskatawa. Duk manzo Allah ya magana sai mala'ika ya ce gaskiya ne. Wa yuraji'unahu fihi, kuma su tattamna da shi a cikin shi. Wa an yaj'ala lahu jannatin wa kunuzan wa qusuran min dhahabin wa fidda, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mai gonaki da taskoki da manya-manyan gidaje na zinari da azurfa. Ba jabahum bi nafsil jawab, sai dai ya ba su irin waccan amsan din da har yau. Fantaqalu ila nuqtatin rabi'a, sai suka cira ta zuwa mataki na huɗu da har yanzu ba su daddara ba. Wa talabu minhu al'azaba, suka nemi azaba da gare shi. An yusqita alaihim as-samaa kisafan, ya sareyo masu, ya sa sama ta rikito ta faɗo akan su kire-kire, guntu guntu. Ya ka san yadda sama take, ka san yadda za a ce a yaddo maka ita ƙasa. Kama ya kulu, kama yadda yake cewa, wa ya tawa'adu, kama yadda yake masa alkawari na ba su tsoro. Wa qala, sai manzala ya ce, zalika ila Allah. Manzala ya ce wannan abin da kuke nema yana wurin Allah. In sha'a fa'ala, in Allah ya ga dama sai yi. Ba ni ne ke yi ba, ni ba Allah ba ne, ni bawan Allah ne, ni ma'aikin Allah ne, annabin Allah ne. Raka abubuwan da kuke nema Allah ne kadai ke yin su. Wa qalu, sai suka ce, amma alima rabbuka, shin Allah mahalicinka bai san anna cewa lalle Musa najlisu ma'aka, za mu zanna tare da kai ba, wa nas'aluka, mu roƙe ka, wa natlubu minka, kuma mu nema gare ka, hatta yu'allimaka ma turaji'una fi. Shin Allah bai sani ba har ya sanar da kai abin da za ka maida mana amsa da shi? Dan me ba ai haka ba? Allah bai san haka ba. Wa ma huwa sani'un bina, kuma ya gaya maka abin da zai aikata gare mu, idan lam naqbal, in ba mu karɓi maganar ka ba. Yi rishin kunya. Wa akhiran, a ƙarshe dai, haddadu, sai suka tsoratar da manzo Allah ashadda tadid, mafi tsananin tsoratarwa. Wa qalu, suka ce, amma wallahi la natrukuka wa ma fa'alta bina, ba za mu ƙyale ka ba da abin da kake aikatawa gare mu, hatta nuhlikaka, wallahi sai mu halaka ka, aw tuhlikana, ko kuma sai ka halakar da mu. Ma'ana ɗayan mu sai ya halaka, ko dai kai ka halaka mu ko kuma mu kawo ƙarshen ka. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhu, manzo Allah sai tashi ya bar su. Wan sarafa ila ali, manzo Allah ya koma wurin iyalin shi, hazinan, yana cikin bakin ciki, asifan, yana cikin damuwa, lima fatahu, saboda abin da ya kubce mashi, min tama ma tama'a min qaumihi, kwaɗayin da ya ji na mutanen shi, ya ko sun karɓa addinin musulunci. Allah ya dawo cikin damuwa. Azmu Abi Jahl, to ganiya Abu Jahl shi kuma, ala qatli Rasulillah, abu sa kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walamman sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya dawo, anhum, daga wurin su, khatabahum Abu Jahl, sai Abu Jahl ya musu magana, fi kibriyai, a cikin kasaita shi da girman kanshi. Wa qala, ya ce, ya mashara Quraish, ya ce ya ku Quraishawa, inna Muhammadan qad aba, lalle annabi Muhammad yaki Illa ma tarawna, sai dai abin da kuke gani. Ya ki komi sai dai abin da ya gaya muku. Min aibi dinina, na bata mana addinin mu, wa shatmi aba'ina, da zagin iyayenmu da kakanninmu, wa tasfihi ahlamina, da wautar da hankulanmu, wa shatmi aliyatina, da kuma zagin allolinmu. Wa inni uahidu Allah, to lalle ni ina ma Allah alkawari, kowane Allah ne, la yajlisanna lahu bi hajarin, lalle sai na zamne mashi da duci, ma utiqu hamlahu, ducin da nake iya ɗauka shi, to sai na jefa mai shi ya hallaka shi. Fa idza sajada fi salatihi, idan yayi sujada cikin sallar shi, fa dakhtu bihi rasahu, zan kwankwace kanshi da shi, ma'ana zan jefo shi ga kanshi kawai kan ya fashe gaba ɗaya. Fa aslimuni inda zalika, ku miko ni a wurin wannan a wani uni, ko kuma ku hana ni. Falyasna ba da zalika banu Abdi Manafin ma badalahum, in ne mai haka to Banu Abdi Manaf su je su yi abin da ya bayyana gare su, to abin da za su yi sun daɗe ba su yi ba. Qalu, suka ce wallahi la nuslimuka li shay'in abadan, wallahi ba za mu mika ka ga wani abu har abada, ma'ana ba za mu dan ka kashe su ba za mu mika ka ba, mu ce ga yanan kai ma alama abin da kai mashi ba. Famdi lima turidu, ka je kai abin da kake so kawai. Ko mu cikin mu da wanda ya samu haka yi mai zai ka babu wanda yake jin tsoro, ka je abin duk abin da an daɗe ba a yaƙi garin ba. Falamma asbaha Abu Jahl, lokacin da Abu Jahl ya tashi da safe, akhadha hajaran, sai ya ɗauko dutsen, kama wasafa, kamar yanda ya siffanta, thumma jalasa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sa'an ya zanna mu manzala sa yantaziru, yana jiran manzala. Wa gada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama kana yaghdu, manzala kau yayi sabko kamar yanda ya saba yin sabko. Wa qama yusalli, sai ya tashi yana sallah. Wa qad alimat Quraish, kuma su Quraishawa sun riga sun san me Abu Jahl ya shirya. Muna ganewa ko? Wa qad ghadat Quraish, Quraishawa su ma sun yi sabko. Fajalasu fi andiyatihim, sai suka zanna cikin majalisa majalisarsu. Yantaziruna ma Abu Jahlin fa'ilun, suna jiran su ga menene Abu Jahl zai aikatawa. Falamma sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya kai goshin shi kasa yi sujada, ihtamala Abu Jahl hajara, sai Abu Jahl ya ɗauki wannan katon dutsen. Thumma aqbala nahwahu, sa'an ya tunkaro wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta idza dana minhu, har sai da yayo kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, raja'a munhaziman, sai ya juya yana mai sauri. Munqami an ne ko? Mumtaqi'an li launahu, launin shi ya canza, jikin shi gaba ya canza. Mumtaqi'an launuhu mar'uban, yana karkarwa, yana ta zanzana. Ya bisat yadahu ala hajarihi, hannun shi sun bushe akan dutsen, sun kame haka, ga dutsen sun tsaya haka, yana riƙe da dutsen, sun kame ba su moci. Ala hajari, akan dutsen shi, hatta qadhafa al-hajar min yadi, sai da ya jefar da dutsen daga hannun shi, sannan ya ji sauƙi. Wa qama ilaihi rijalu Quraish, sai waɗansu mazajen Quraisha suka tashi. Fa qalu lahu, suka ce ma Abu Jahl, malaka ya Abul Hakam, me ya same ka ya kai Abu Jahl? Qala, ya ce qumtu ilayhi li af'ala bihi ma qultu lakum al-bariha, na tashi dan in aikata abin da na gaya maku jiya zan aikata wa gare shi. Yace falamma da nautu minhu, lokacin da na yi kusa da shi, arazali dunahu fahlun min al-ibil, ya ce wani amale, wani raƙumi amale ya bayyana gare ni. La wallahi ma ra'aitu mithla hamati, ya ce kai tunda nake na rantse da Allah ban taba ganin kamar kan wannan raƙumin ba, bungume man kai ne na raƙumi. Wala mithla qasarati, haka ma ban taba ganin kamar bakin shi ba. Wala an yabihi, ban taba ganin kamar haƙorin shi ba. Lifalin qat, ga wani amalatin da nake, ga yadda gungume man kai, ga yadda katon baki, ga yadda haƙori.
Anyab su ne haƙorin da waɗannan zagwage irin na kari, na kura, na zaki, na damusa. To raƙumi yana da su? Ha? Bakin raƙumi a irin na shanu ne ko? Haƙori gare shi rarru haka. To shi wannan ya ce ya gan shi da haƙori. Kaga kenan ba raƙumin ba ne. Sarauta Allah ce, Allah ya turo mashi. Ya ce fahamma bi, sai ya yi niyya shi wannan raƙumin ya naho ne an yakula ni, ya canye ni. Shi yasa ko kaga na yi tsaye da dutsen, na yadda shi kuma na juye da gudu ina tahiya. Qala ibn Ishaqa, Ibn Ishaqa ya ce fa dhukira li, sai aka gaya mani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce dhaka Jibrilu sallallahu alaihi wasallam law dana la akhadahu. Manzo Allah ya ce ba raƙumi ne ba, malaika Jibril ne. Da yayi kusa da mala'ikan ya kama shi, da ya ƙara zuwa daidai inda nake, to da shi kenan mala'ikan zai kama shi. To kaga duk da haka nan kamata ya aimi, kamata ya musulunta tunda ya ga haza. Kama sai mai da abin ya ce asiri ne, tsayi ne, dama sun ce matsayi ne. Musawamatun wa tanazulatun, tai daban-daban da kuma tanazulatun, sabka daga haƙƙi, shi yake ce ma tanazul. Ka ce na yayi haƙƙi na, na baka, na bar abin da nake yi na bar maka, shine tanazul. Walamma fashilat Quraish, yayin da Qurayshawa suka ci baya fi mufawadatihim almabniya, a cikin tattaunawa su wadda aka gina ta alal ighra'i, abusa wato tunzurawa, wa targhib, da kuma ainihi kwadaitarwa, wa tahdid, da ban tsoro, wa tarhib, da ƙarin ban tsoro. Yayin da duk suka waɗannan abubuwan suka ga ba su ci nasara ba. Wa khaba Abu Jahlin fima abdahu, Abu Jahl shi ma ya taɓe ya lalace cikin abin da ya bayyana shi minar ru'unati wa qasdil fatki, na rashin imani da ƙeƙashewa da kuma ainihin hallaka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tayaqqazat fihim raghabatul wusuli, sai kwaɗayin kaiwa kuma ta farka a cikinsu, ila hallin hasifin, ya zuwa warwarewa wadda take mai sauƙi, yunqidhum, wadda za ta tsamo su, amma hum fi, daga abin da suke a cikin shi. Walam yakunu yajzimuna, bas kasance suna yanke hukunci ba, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala batilin, yana akan ƙarya. Bal kanu, a'a, sun dai kasance kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, bal hum innahum lafi shakkin minhu murib, lalle su suna cikin shakku mai sa kokonto daga al'amarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba su yanke hukunci ba yanzu, ba su ɗauki mataki guda ba. Muna ganewa ko? Fara'u, to sai suka ga an yusawimuhu sallallahu alaihi wasallam, su tattamna su yi tayi ga manzan Allah fi umuri dina, cikin al'amuran addini. Yanzu a bar magana neman duniya, addinin da yake son a zo a mai tayi cikin addinin. Wayal taqu bihi, su haɗu da shi fi muntasafi tariq, a tsakiyar hanya. Wa yatruku, sai su bar ba'd ma hum alai, sashen abin da suke akan shi na addinin nasu. Wa yutalibun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, su nema Nabi sallallahu alaihi wasallam bi tarki ba'd ma huwa alai, shi ma da barin sashen abin da yake akan shi. Wa dhannu annahum bi hadha tariq, suka yi tunani cewa da wannan hanyar sayusibuna alhaqqa, za su yi daidai da gaskiya. In kana ma yadawu ilai nabi sallallahu alaihi wasallam haqqan, in abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake akan shi gaskiya ne. Muna ganewa ko? Su su bari, shi ya bari. Hawa sai a haɗu, kowa ya yi nashi ba tare da wani ya taba wani ba. Ana nan dai ke na haihu. Rawa ibn Ishaqa, malam dai Ishaqa ya rawaito bi sanadi da isnadi shi, Qala, ya ce i'tarada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa yatufu bi Kaaba. Al-Aswad ibn Abd al-Muttalib, Al-Aswad ibn al-Muttalib ibn Asad ibn Abd al-Uzza, wal Walid ibn al-Mughira, wa Umayyah bin Khalaf, wal As bin Wa'il as-Sahmi. Waɗannan suka haɗu da manzala, suka tare gaban manzala sallallahu alaihi wasallam. Manzala na dawafi, sai aka tare gaban shi haka. Wa kanu zawi, sun kasance ma'abuta asnanin, shekaru ne, fi qaumi, a cikin mutanensu duk tsohi ne. Wa qalu, sai suka ce, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, halumma, ka zo, falna'bud ma ta'bud, mu bauta ma abinda kake bauta, wa ta'bud ma na'bud, kai ma ka bauta ma abinda muke bauta. Wa nashtariku nanu wa anta fil amr, sai mu haɗu da mu da kai cikin al'amarin addini, ka bauta ma gumaka, mu bauta ma Allah ka shi kadai. Fa in kana alladhi ta'budu khairan mimma na'budu, idan abin da kake bauta shi ya ba alheri daga abin da muke bauta, qad kunna qad akhadna bi haqqina minhu, to sai ya kasance mun karɓi haƙƙin mu daga gare shi. Wa in kana ma na'budu khaira, in kuma abin da muke bauta shine mafi alheri mimma ta'budu, daga abin da kake bauta, kunta, sai ka kasance kai ma qad akhadta bi hazzika, kai ma ka riƙe rabanka minhu, daga gare shi. Fa anzalallahu ta'ala fihim, sai Allah ta'ala ya saukar da sura a cikin su. Allah ya ce, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Allah ya ce, kai kafirai, ka gaya musu ba ni bauta abinda kuke bauta ma, har zuwa ƙarshe dai a surata kulla, dukkan sura. Wa akhraja Abdu bin Humayd wa ghayru, Mala Abdu dan Humayd da wani sun fitar, an Ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas, anna Quraishan qalat, lalle Quraishawa sun ce, law istalamta alihatana la abadna ilahaka, da za ka rungumi ko da za ka shafi ko da za ka taɓa gumakanmu, mu ma da mun bauta ma Allahnka. Ma'ana ka taɓa gunki da niyyar mi ya sa ma albarka ko ya biya ma buƙata, an kai haka nan to ma sai mun bauta ma Allahnka. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun, kace ya ku taron kafirai, la a'budu ma ta'budun, as-surata kullu, sura dukkan ta gaba ɗaya. Wa akhraja Ibn Jarir wa ghayruhu an Ibn Jarir da wani shi sun fitar da hadisi daga Abdullah dan Abbas cewa anna Quraishan qalu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lalle Quraisha sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta'budu alihatana sanatan, ka zo ka bauta ma allolinmu shekara guda, wa na'budu ilahaka sana, mu ma mu bauta ma Allahnka shekara. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, kace masu shin wani Allah kuke umarni na in bauta ma ya ku taron jahilai? Ba na bauta kowa sai Allah. Walamma hasama Allah ta'ala hadhihi al-mufawadata al-mudhika, yayin da Allah ya yanke wannan tattaunawa mai sa dariya, tattaunawa ce mai ban dariya, bi hadhihi al-mufasalati al-jazima, da wannan rabawa wadda take yankakkiya, lam tai as Quraish kullal yas, har yanzu dai Quraisha ba su yanke tsammani ba, har yanzu ba su yadda ransu ba. Bal abdau mazidan min at-tanazul, sun ƙara bayyana wani ƙarin sabka daga haƙƙin nasu, bi sharti an yajri an-nabi sallallahu alaihi wasallam ko an yujri an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'd at-ta'dil, wato da sharadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya dan gyara, ya dan yi wani dan gyara haka, fi ma ja'a bihi min at-ta'limat, cikin abin da yazo da shi na karantar wadda Allah ya saukar da ita gare shi. Faqalu, sai suka ce, iti bi qur'anin ghairi hadha aw baddil. Suka ce, a ka sake wani qur'anin, mun bauta ma Allah, ka zo da wani qur'anin wanda ba wannan, ko kuma ka canza shi ma, shikenan, mu matsalar mu da wannan qur'anin ne da ka zo da shi. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qalu law sha Allahu ma menene wannan qul law sha Allahu ne ma talautu alaikum wala adrakum. Kafirai sai su ce iti bi qur'anin ghairi hada Aw baddil, sai ce aka zo da wani Qur'ani wannan ba wannan ba. To shine suka ce ya zo da wani Qur'anin da ba wannan ba ko kuma ya musanya shi. Faqata Allahu, sai Allah subhanahu wata'ala ya yanke hada sabila aizan, wannan hanyar ma Allah ya yanke ta. Bin zali ma yaruddu bihi annabi sallallahu alaihi wasallam alaihim, da sabkar da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai maida musu martani akan shi. Fa qala, sai Allah ya ce, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ka ce masu ba yiwa gare ni in musanya shi daga wurin kaina, ni da kaina, dan ba nau ba ne, sako ne na Allah. Ina tabi'u illa ma yuha ilayya, ni ba abin da nake bi sai abin da aka yi mana wahayi. Inni akhafu ina saitu rabbi azaba yawmin azim, lalle ni ina jin tsoron azabar wani wuni mai girma in na saba ma Allah mahalicci na. Wa nabbaha, kuma Allah ya fadakar ala izami khuturati hadha al'amal, akan girman hadarin irin wannan al'amarin, bi qawlihi, da ainihi mi fadan Allah subhanahu wataala, wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayrahu wa idhan latakhaduka khalila ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضيف الحياة وضيف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Allah ce wa in kadu, lalle kafirai sun kusa, la yaftinunaka, su fitine ka, su ɗauke maka hankali, anil ladhi auhayna ilaika, daga wannan alqur'anin da muka yi wahayi zuwa gare ka, li taftari alaina ghairahu, dan ka shaci faɗin wani shi akan mu, ka musanya shi. Wa idan da an yaka kaulatta khaduka khalila, da sun ɗauke ka babban masoyinsu. Walaula an sabbatnaka, Allah ta'ala ya ce ya Rasulullah, in ba dan mun tabbatar da kai ba, laqad kitta, lalle ka kusa, tarkanu ilaihim, ka karkata zuwa gare su, shay'an qalilan, wani abu dan kadan. To Allah ya ce mu muka tabbatar da kai, muka sa ka tsaya tsayin daka akan cewa lalle dai zaka riƙe saƙon mu. Ashe kaga abin sai da tabbatar Allah subhanahu wataala, sai da kamawa Allah. In ba kamawar Allah, da an girgiza ka shikenan sai a yadda ka, da an jinjina ka ba nauyi shikenan. Amma Allah na cikin lamarin ka shikenan. Allah ya kama ma, ya goyi bayan ka, ya karfafe ka, ya tabbatar da kai, to ba wanda ya sai maka wani abu. Idan la'azaqnaka, a lokacin da ka karkata zuwa gare su dan kadan din, da mun ɗanɗana maka zaifal hayati, wato ruban yawon rayuwa, da ka sha wahala, wa zaifal mamati, da kuma ainihi ruban yawon mutuwa. Za ka sha wahalar rayuwa, kuma wurin mutuwa ma ka zo ka sha wahala. Kuma la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka samo maka mai taimako a kanmu ba, ba wanda zai kama maka. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin waɗansu abubuwa da suka faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da kafiran Makka. Ko muna ganin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsaye-tsayin daka akan cewa lalle zai tsaya bauta ma Allah, ya kira zuwa ga Allah, ya tabbatar da cewa ba a bauta ma kowa sai Allah subhanahu wataala. Wannan duka ana ba mu labari ne saboda mu zamanto masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu kwaikwayon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa addini shine gaban komi, babu wani abu da ya kai addini. Addini duk shine gaban komi, yana gaban ƙasa, yana gaban kuɗi, yana gaban mulki, yana gaban sarauta, yana gaban mata, yana gaban komi. Duk wani abu da ka sani, in dai ga addini, to me dashi baya, ka sa addinin ka gaba. Allah ya yi ka da addini ne fa. Addinu rasul mali fastamsik bihi fa daya'uhu min a'zamil khusrani. Addinin musulunci da kake gani shine jari. Kamar yadda ka san ɗan kasuwa ba jari bige-bige ne kawai yake, sai da jari. Duk lokacin da ka zo kana hirar da shi, yaya kasuwa ce, to aka san kasuwa in dai babu jari sai haƙuri. Ana nan ga mu nan dai ba mu san ma ina muke ba. To haka duk wanda baya da addini to baya da jarin rayuwa. Shine jarin rayuwa, yadda jari yake ga ɗan kasuwa, to kai ma matsayinka na mutum haka addini yake jari gare ka. Idan ka rasa addini to shikenan ka yi babba asara. Khasirta duniya wal akhirah.
Ka rasa duniya kuma ka rasa lahira, ba ka ga tsuntsu, ba ka ga tarko, baka samu komi ba kenan, ka rako mutane duniya. Haka addini shine gaba. Addini kyakkyawa a bisa Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimtar magabata, yadda suka fahimci Alkur'ani suka fahimci sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine addinin musulunci, shine rayuwa. Kuma duk wani abu da ka sani, wasu abubuwa su ma ba a ce kakka yi kishin su ba, kakka riƙe su ba. Ba wai saboda addini ba kuma ba ruwanka da ƙasarka ba, saboda addini ba ruwanka da al'ummarka ba, saboda addini ba ruwanka da ƙasarka ba, ruwanka da garinku ba. A'a, duk abin da ya saba ma addinin musulunci akan san ƙasa, to sai a aje shi a so addini. Haka duk abin da ya saba ma kuɗinka, ya saba ma addini, to aje shi. Ba cewa kai kakka nemi kuɗin ba. Kana cikin kasuwa, kana harkoki, za ka kama wata kasuwa wadda caca ce, amma akwai riba. Kayan maye ne za a sayar, amma akwai riba. Zalunci ne za a yi, a hada da kai ka kawo kuɗinka a yi zalunci, a cuci mutane, ka samu riba mai yawa. Miliyan 100 za ka sa, sai ka samu miliyar 1, amma ba akwai cuta ciki, akwai zalunci, akwai ha'inci ciki. Sai ka yarda matsayinka na musulmi? Ka ce a'a, ina da miliyan 100, Allah ya bani miliyan 100 ta ishe ni, dama me nake nema duniya? In na samu miliyan 1000 ma me zani da ita? In dai ta wannan hanya ce, to ba na son kari, gara in tsaya da kuɗi na, miliyan 1 ta koma miliyan 10, amma fa da walakin. To sai ka ashi ta abin da ya saba ma addinin musulunci, to so ake ka maida shi gefe, ka riƙe addinin ka. Amma kuma ba wai cewa aka yi ba a'a daga ran nan ba ruwanka da dukiya ba. A dukiya tana nan, ana neman ta ta hanya ta halaliya, ta hanyar da Allah subhanahu wataala ya halatta. Allah ya samu dace. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka shahi mana hawayenmu. Allah subhanahu wataala ka kawo mana ƙarshen duk wahalhalun da muke ciki.
Ko tambaya guda.
Anya amsa ta. To bismillah, ina shi.
Yawa, tambayar da yake ya ce uwa ce ke garin su take arme wani gida. To ita wadda ke arme wani gida ba a ba ta ci wani lokaci, kuma tana da juna biyu. To kuma sai naƙuda ta zo. Sai ƴan uwarta ta zo cikin gida. Sai ta tarro ta kwance, ga ta tana naƙuda, kuma ga ta ma dai ba ta da abinci. Sai ta ce to tashi mu kai likita. Sai ta kai da ita likita, kuma sai Allah ya kaddara sai ta aihu. Sai ta ce ai mijin ma ya yi mata wata magana, ya ce ya sallame ta. Sai suka ce to tunda haka nan ne ba gidan shi za ta koma ba. Sai a kai ta gidan tsohon ki, ai aka yi biki canza a mata biki, ai komi da komi. To sai daga baya sai mijin ya zo ta shirye wannan. Ta ce ita kuma yayi. Tun kafin ta haihu kenan ya sallame ta, kenan za a ta gama idda. To shine suke tambaya menene hukuncin wannan abin nasu.
A mace ce ke rayuwa gidan miji, ba a bata ci wani lokaci, kuma ga juna biyu, ba dai mai kulawa da ita. Ran nan yan uwarta ta zo ta iske ta tana naƙuda, sai ta ɗauke ta kai ta likita, kuma Allah ya sa ta haihu. To sai take ce ma yan uwarta ta dama mijinta ya gaya mata cewa ya ma sallame ta. Shine sai yan uwarta ce to tunda haka nan ne kawai shikenan, bari in ɗauke ki mu tafi gidanmu, mu tafi can gida ki haihu can, ayi biki, ayi komi, tunda ya ce ya sallame ki. Ko miji da ya zo aka gaya masa ya ce shi bai wannan magana, shi bai ce ya sallame ta ba. Gaskiya ne, maganar miji ita yake aiki da ita. Kuma ko da ya faɗi wannan, bai kamata sai su dawo gidan shi, saboda nan ne za ta mi yawwa. Kuma ta tashi yin magana ba sai yanzu, sai da aka yi haihuwa. Har bai kamata ba, tun can ya kamata ta gaya musu. Saboda haka kenan, tun da ya ce shi bai saki ba, to bai saki ba. Ya ji tsoron Allah, maganar da ya faɗa cewa haka ɗin ne. Ba mamaki ita kuma saboda damuwar da take cikin ta ce ya sallame ta. Tunda yau a bata abinci sai a yi kwanaki ba a bata ba, ta za ta nema abin da za ta ci da kanta. To saboda haka kenan, duk da haka nan dai ana aiki da maganar miji, saboda magana ce da ta hito daga wurin shi, kuma ya ce shi bai faɗi ba. Kuma ya ji tsoron Allah, in ya san ya faɗi to babu abin nan. Kuma sallama ba ta daga cikin kalmomin saki, kalmomi ne masu bakuna da yawa. To tunda an tambayi miji kuma in ma ya faɗi, to shi ba saki ya faɗi ba, shi kenan ba saki ba ne. Saboda an sallami mutum yana ɗauka wata magana wadda ba saki ba. Muna ganewa ko? Yawa, saki yana tabbata ne da namiji ya ce mace ya sake ta kawai.
Ya faɗa mata, kaga wannan ƙarara ne, ba a ɗauka wata magana. Yawwa, ya faɗa mata magana cewa ya saki matar shi. Amma tunda ba ya haka ba shikenan, saboda haka ba aiki da wannan magana. Kuma shi ya ce bai yi ba, to bai saki ba kenan. Allah ya samu dace. Alaikum salam. Na'am. Ba hujja a tsaye da haihuwa, saboda gaiba ne, ba a san me za ya faruwa gaba. Kenan kamata ya yi aje abin nan, aje a diba a gani cikin kuwa ke da ita. Ko in ku bi kuna da ita, sai ku ci gaba da shan magani, da ku da ɗayan ku ku ta shan magani, tunda kuma abin ya same ku. Tunda an kuka ci gaba da shan magani, da ikon Allah ɗaya na gaba da wahala ne a same su da wannan abu. Amma ba a tsaye da haihuwa, saboda haihuwa gaibu ce, ba a san ma za a haihuwa ba.
Kamar mu da ba da ke da shi da kamar da ko AS wanda tana ɗauke da ayar da ba ka rashin lafiya.
To ai ba a diba ku ba ko?
An diba ku.
Ba daga an diba ku, diba ku da.
Duka wani da AS.
A to shikenan. Eh, tunda kun haɗu ai kowa na da cikin ku, dole su shiga matsala. Tunda kowa cikin ku yana da ko. To wannan ba za a tsaida haihuwa sai kun koma wurin likita ƙwararre game da ciwon wannan ciwon na imasi, ya ba ku labari. In ɗayan ku da haka za ku yi ta haihuwa su cikin irin wannan wahala, to ana iya dakatar da haihuwa, saboda rayuwa kuka yi koko wahala kan yaran. Kenan kuna iya shawartar shi in akwai matakin da ake ɗauka ga masu irin wannan uwaye su biyu suna da, a ɗauki mataki wanda zai kare yara na gaba su kamu da wannan cutar, to sai a yi. Kuma babu shi kenan, da haka za a yi ta rayuwa, to shi kenan kuna iya tsayawa sakamakon wahala. Dama haihuwa akwai hukuncin tsaida ta in akwai wahala. Addinin musulunci ya hana wahala, ba ya son wahala. La darara wala dirara, wala taqtulu anfusakum wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah subhanahu wataala ba ya son mu jefa kanmu cikin wahala. Allah ya sa mu dace. Shikenan ko?
Sai addu'a.
To Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu cimaka mai albarka, kawo mana ƙarshen wahala gaba ɗaya, ka ba ka san mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wataala ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su. Allah ka raba mu da jahilci game da addinin mu, ka raba mu da jahilci game da rayuwar mu ya Allah, ka raba mu da kafirci da munafici da shirka ya Allah, ka raba mu da duk mugayen halaye ya Allah. Allah ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando, ka ba mu arziki da wadata. Allah ka ba mu aiki mai albarka, ka ba mu kasuwanci mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Duk wanda baya da lafiya Allah ka ba shi lafiya. Yana nan tare da mu ko yana gida ko yana likita kwance, ya Allah ka ba shi lafiya. Kuma Allah ka sa shi ya ta zamanto kafara a gare shi ya Allah. Akwai Malam Habibu, ɗaya daga cikin malamai masu wa'azi, yana nan kwance yana jiya baya da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Akwai Malam Zubairu Alaramma, shi ma yana nan kwance baya da lafiya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya da dukkan marasa lafiyar musulmi gaba ɗaya. Allah ya ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka kara mana haɗin kai tsakanin mu ya Allah. Ka raba mu da keta da bakin ciki tsakanin mu ya Allah. Allah ka sa mu tausaya mu junan mu ya Allah. Allah ka sa mu rungumi junan mu ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.